بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 22 ga watan 2 miladiya, shekara ta 2026. Ayar da malam ya karanta, aya ta 28. Kafin ita mun karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, aya ta 27, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih. Kafirai suna cewa dan me Allah ta'ala bai saukar da aya ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Suna nufin aya irin wacce aka bawa Annabi Musa na sanda, ko Annabi Salihu na taguwa, ko Annabi Isa na cewa yana tada matacce da makamantan wannan. Ma'ana suna inkarin cewa Alkur'ani su suna ga ba aya bace da za su karɓa. Suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me ba za a saukan masa da aya ba daga ubangijinsa? Allah ta'ala ce kul, a gaya musu, inna Allah yudhillu man yasha'u wa yahdi ilaihi man anab. Allah ta'ala shi yake tabar da wanda ya ga dama. Ma'ana duk ayar da za a saukar ba dole su yi imani ba in sun ganta. Da suke cewa a ba su aya, ai shari'a ta Allah ce, ko da an ba da ayar, ma'ana sun gani suna iya musawa suke imani. Saboda haka shari'a a hannun Allah take. Yace wa yahdi ilaihi man anab, kuma shi yake shiryar da wanda ya koma zuwa gare shi da tuba, ai man aqbala ila alhaqqi, wanda ya koma wa shari'a ya buɗe zuciyarsa, wato wanda yake son gaskiya, sai Allah ya shiryar da shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya ta 28 yake bayani na abin da masu imani suke samu waɗanda ya ba su shiriya, wato irin nutsuwa da suke samu a cikin zukatansu in sun karanta littafin Allah ko in an karanta musu littafin Allah. Shine faɗin Allah ta'ala, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wa tatma'innu qulubuhum, zukatansu suna samun nutsuwa, bi dhikrillah, idan aka ambaci Allah. Yana daga cikin abin da suke samu idan sun yi imani aka ambaci Allah, zukatan suna samun sukuni da nutsuwa da ambatan Allah. Sabanin waɗanda suke kafirai, ba su yi imani ba, su idan aka ambaci Allah suna samun kunci a cikin zukatansu. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. Su idan aka ambaci Allah, kafirai sai zuciyarsu ta yi kunci, ta yi ba daɗi. Amma masu imani idan aka ambaci Allah, su kan zukatan suna samun nutsuwa, suna samun kwanciyar hankali. Yana daga cikin ni'ima ta imani shine cewa a samu nutsuwa a zuci idan aka karanta littafin Allah ko idan aka ambaci Allah. Suna samun nutsuwa, tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, da ambatan Allah zukatan suna yin taushi, kamar yadda Allah ya faɗa, thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Haka ambaci Allah sai zukatan su tausasa, wato su yi taushi. Sannan sai Allah ya bayyana kuma irin ladan da ya aje musu a lahira, ya ce allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, tuba lahum, ma'ana madalla da abin da Allah zai ba su na rayuwa tayyiba, daddada, kyakkyawa a gidan aljanna. Tuba lahum ma'ana suna da haya tayyiba wa aisha tayyiba fil janna, suna da rayuwa daddada, suna da rayuwa wacce take mai faranta ciki a gidan aljanna. Tuba lahum, malamai suka ce, wasu suka ce tuba bishiya ce a gidan aljanna, Allah ya ce suna da ita, kenan suna da aljanna, tunda in ba a shiga aljanna ba, ba za a samu wannan bishiyar ba. Wa husnu ma'ab, sannan suna da kyakkyawar makoma, ai walahum inda rabbihim ma'abun hasan, Suna da kyakkyawar makoma a wajen ubangijinsu, shine dai gidan aljanna. In sun yi imani sun aiki na gari, Allah zai ba su gidan aljanna. Kaga wannan albishir ne da kuma targibi, kwadaitarwa ga cewa waɗancan su zo su yi imani domin su samu su yi aiki na ƙwarai don su samu gidan aljanna, su samu nutsuwa a duniya a zukatansu, a lahira kuma Allah ya ba su gidan aljanna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kadhalika.
كذلك أرسلنا في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ta'ala ya ce kadhalika, kamar haka ne, arsalnaka fi ummatin, muka aiko ka ya kai manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'umma, ma'ana cikin Larabawa, muka baka littafi. Qad khalat min qabliha umam, waɗanda al'ummomi sun gabata kafin mu aiko ka zuwa ga Quraisha, mun aiko manzanni zuwa ga mutane daban-daban. Qad khalat min qabliha umam, al'ummomi sun gabata daban-daban waɗanda Allah yake aiko musu manzanni. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine na farko da aka aiko ga wata al'umma da shari'a ba. Allah ya aiko manzanni da dama ga al'ummomi na baya. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face sai da Allah ya aiko musu masu gargaɗi. Saboda haka Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya aiko shi zuwa ga waɗannan al'umma, Qurayshawa kenan, ko kuma al'ummarsa da Allah ya aiko shi zuwa gare su, waɗanda al'ummomi sun gabata a baya, waɗanda Allah ya aiko musu manzanni su ma, litatluwa alaihim, domin ka karanta musu, allazi auhayna ilayka, abin da muka yi maka wahayi shine alqur'ani. Malamai suka ce litatluwa alaihim ma'ana ba iya tilawar ake nufi ba a wannan aya, a karantar da su abin da ke ɗauke a cikin littafin na tilawa da kuma wato dokoki da hukunce-hukunce, domin su yi aiki da shi su samu rayuwa kyakkyawa a duniya. Ma'ana Allah ya saukar da alkur'ani domin a karanta wa mutane abin da ke cikinsa, su fahimce shi kuma su yi aiki da shi. Litatluwa alaihim alladhi auhayna ilayka, domin karanta musu abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, shine alkur'ani, wanda yake ɗauke da shari'a da kuma wato rayuwa. In mutum ya bi alkur'ani, dokokin alkur'ani, zai samu rayuwa kyakkyawa a wannan duniya, sannan kuma ya samu tsira a gobe kiyama. Sai dai kuma gashi Allah ya yi wato Qurayshawa, Allah ya aiko manzo a cikin su, sai dai suna kafirci, wa hum yakfuruna birrahman, suna butulcewa Allah, suna kafircewa Allah ar-Rahman, ma'ana sun ki su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, alhali gashi Allah ya yi musu kyauta da aiko musu manzo yana shiryar da su, amma suna butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai alhali cewa wannan al'umma da Allah ya musu wannan wato baiwa da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, suna kafircewa Allah, suna kin yin imani. Sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kul, ka gaya musu ya kai Annabi, huwa rabbi ar-rahman, Allah mai rahama ni shine ubangijina, la ilaha illa huwa, wanda yake shi kadai ya cancanci abautawa, wato shi kadai yake abin bauta na gaskiya. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da dacewa in ba shi ba. Alaihi tawakkaltu, kuma ka gaya musu cewa ni gare shi na dogara cikin dukkan al'amurana, wa ilaihi matab, kuma gare shi nake komawa da tuba, nake fata yayi min rahama. Su sun ki su yi imani da Allah ar-Rahman. Idan aka ce su bauta wa Allah ar-Rahman, sai su ce wamar Rahman, waye ar-Rahman din? Mu ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Ma'ana suna yin taurin kai, suna yin tawaye ga barin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu shine abin bautarsa guda ɗaya, wanda babu wani abin bauta in ba shi ba, kuma gare shi ya dogara. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab, ai ilaihi taubati wa marji'i, gare shi nake tuba kuma nake komawa da bauta ta shi kadai, bana bauta wani in ba shi ba. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna qur'ana.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana yabon Alqur'ani wanda ya bayyana mana aya da ta gabata yayi wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma su Larabawa suna inkari, ma'ana suna Musa cewa wannan Alqur'ani ba aya bace daga Allah. Ma'ana suna so ne a ba su aya irin abin da Allah ya ba wa manzannin baya. Suna ganin Alqur'ani su a wajen su ba aya bace da ta gamsar da su. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin matsayi da girman Alqur'ani da abin da yake ɗauke a cikin sa na mu'jiza. Shine faɗin Allah ta'ala, walau anna qur'anan, da a ce za a samu wani abin karantawa, ai walau thabata anna kitaban, da ya tabbata cewa akwai wani littafi daga cikin littattafai, suyirat bihil jibalu, da za a motsa duwar watsu daga inda suke, in an yi tilawarsa an karanta duwatsu su riƙa motsawa su bar inda suke tsaye saboda girman karatun da ake na wannan littafin. Aw qutti'at bihi al-ardu, ko kuma in an karanta shi shukkatil ard bi tilawatihi alaiha, ya zama tana kikkecewa, ƙasa tana tsagewa in ana karantawa saboda girman abin da ake karantawa na wannan littafi. Aw kullima bihi al-mauta, ko kuma ya zanto in an karanta littafin matattu suna tashi, ma'ana su tashi daga mutuwa. Ai kallama ahdun bihi al-mauta fi quburihim, ta yadda an karanta wanda yake kabari ma zai tashi saurara. Inda akwai wannan littafi to lalle da shine Alqur'ani, saboda girman wannan littafi da kuma abin da yake cikin sa na mu'jiza da kuma aya. Wato su suna ganin cewa iya waccan aya suke so, wadda suke cewa an bawa Annabi Musa sanda in ya ajiye ta za ta canza ta zama macijiya, ko an bawa Annabi Isa cewa in yayi magana, ma'ana yayi addu'a, matacce yana tashi. To sai Allah ya ce inda akwai wani littafi a baya cikin littattafan da saboda girman sha'anin littafin da mu'jizarsa in an karanta duwatsu suna motsawa su bar inda suke, ko kuma ƙasa tana kecewa ta tsatsage, ko kuma matattu in an karanta suna tashi, to wannan shine littafin Alkur'ani. Inda akwai irin littafin da yake kamar haka, to shine Alkur'ani, shine in an karanta zai yi haka saboda girman abin da yake ciki, saboda mu'jiza Alkur'ani. Ibnu Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce ma'anar wannan aya, law anna kitaban min al-kutub as-sabiqa, da a ce akwai littafi daga littattafai da suka gabata, ishtamala ala akthara min al-hidayati, wanda yake ɗauke da abin da yake wato fiye da abin da ke cikin sa na shari'a, fa kanat masadira li ijadil ajaibi, ya zamo in an karanta shi yana sanya abin al'ajabi, lakana hadal qur'an, to da wannan Qur'ani shine wannan littafin. Inda akwai, to da wannan Qur'anin ya ishi wannan, ya zamo yana ɗauke da abin al'ajabi, in an karanta shi ya zamo duwatsu na motsawa daga inda suke saboda girman Alqur'ani da kuma mu'jizar da ke cikinsa. In an karanta shi ƙasa ta riƙa tsagewa, in an karanta shi matattu su riƙa tashi suna saurara. Inda akwai littafin da Allah ya yi haka da shi a baya, to da Qur'anin nan shi yafi cancantar haka, shi yafi cancantar haka. Yace lakana hadha alqur'anu kazalika, da wannan Qur'ani shi zai zanto haka, walakin sai dai lam yakun qur'anun kadhalik, Allah bai yi haka ba a littattafai na baya, Allah bai yi haka ba a littattafai na baya. Fa hadha alqur'anu, wannan Qur'anin da ake karantawa, la yutatallabu minhu, ba a neman ya zanto kamar haka din, dan Allah bai hukunta hakan ba. Amma in mu'jiza ce da aya, to wannan Alqur'ani aya ce kuma mu'jiza. Shine faɗin Allah ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ma'ana da za a karanta wannan, a saukar da Qur'anin nan akan wani tsauni, to da sai ya rididdige saboda tsoron Allah, saboda abin da yake cikin Alqur'ani na wa'azi da mu'jiza, na wa'azi da mu'jiza. Yace wa yufidu zalika, abin da hakan ke nunawa wannan aya, ya ce ta'ridan bin nida'i alaihi, kamar yana musu nuni ne, yana musu jirwaye da kira a gare su cewa abin da suke aikatawa na wato kin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kin bin shari'ar Alqur'ani su daina. Id saboda lam yahtadu bi hadil Qur'an, in dai ba su shari'a da abin da Alqur'ani yake karantar da su ba, wa dalailihi, da abin da yake cikin Alqur'ani na wato shari'a da hujja. Wal halu, kuma alhalin, law anna qur'anan amara aljibala an tasira wal ard an tataqatta'a wal mauta an tatakallama lakana hadha alquran. Saboda da a ce aya, ma'ana mu'jizar da ke Alqur'ani da kuma abin nan shari'a da ke cikin Alqur'ani, za a ce Alqur'ani in an karanta zai motsa duwar wasu ko ya keta ƙasa ko kuma ma'ana matattu su yi magana, lakana hadha alquran, da wannan Qur'ani sai yayi haka, baligan zalika, da ya kai yayi haka. Yace walakin laysa zalika min sha'ni kutub, sai dai Allah bai yi haka a dangane da littattafansa ba. Ma'ana Qur'ani aya ce mai girma, aya ce mai girma, mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani sha'aninsa babba ne, ya kai yayi hakan ba dan Allah bai hukunta hakan ba. Sai Allah ya ce bal lillahi al'amru jami'an, ka bari dai al'amari baki ɗaya a hannun Allah yake, ma'ana shiriyar bayi ko kuma rashin ta duk a hannun Allah yake. Duk al'amuran bayi yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. In ya ga dama yana aikata abin da ya so, in ya ga dama zai iya kawo duk abin da suka nema na ayar. To amma Allah bai nufi hakan ba, Allah bai nufi hakan ba. Al'amari baki ɗaya na Allah ne, yana aikata abin da ya so subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce afalam yayi asil ladina amanu, shin masu imani wanda suka yi imani ba su sani ba ne? Anan alyasu malamai suka ce yana nufin al'ilmu, ma'ana shin ba su sani ba ne cewa allau ya sha'u Allahu lahadan nasa jami'a, da Allah ya ga dama duk mutanen duniya ana karanta musu Alƙur'ani za su shirya, in Allah ya so hakan, in ya ga dama. Cewa dan me za su nuna damuwa akan cewa Qurayshawa ana karanta musu Alƙur'ani sun ƙi su yi imani? Ba su sani ba ne? Ai sun sani, Allah ta'ala ya bayyana cewa shari'a a hannunsa take, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Gashi ana karanta musu Alƙur'ani amma ba su yi imani ba. Mummune suna samun kunci da hakan. Shine Allah ta'ala yake cewa shin mummune ba su yi sani ba ne cewa da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane baki ɗaya? Haka Allah ya so ya bar waɗannan ana karantar da su, ana yi musu wa'azi, amma sun ƙi su yi imani. Haka Allah ya ga dama. Sai ya ce wala yazalu alladhina kafaru, kuma waɗannan kafiran da ake karantar da su Alƙur'ani suna tawaye ba za su gushe ba, tusibuhum bima sana'u, saboda abin da suke aikatawa, wato qari'atun, wata azaba, tusibuhum, tana riskar su, tana fadawa kansu. A kullun suna cikin musiba iri iri. Allah yana jarraba su, kuma jarraba da Allah yake musu dan su dawo ne su yi imani. Allah yake jarraba su, kuma ba zai gushe ba wannan jarrabawa. Allah yana ɗanɗana musu ukuba daban-daban, ay tusibuhum dahiyatun wa musiba, wato masifu iri-iri Allah yana saukan musu dan su koma su yi imani da Allah. Aw tahullu qariban min darihim, ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana saukar da ita uqubar a kewayen gida.
Da bai auka kansu ba, amma a kewayen su ai sun ga al'ummomin da Allah ta'ala ya halakar bayan sun yi tawaye ba su yi imani da Allah ba. Aw tahullu qariban min darihim, ai kusa da garuruwan nasu, kusa da Makka ko kusa da inda suke, Allah ya halakar da wasu al'ummomi, su ma sun gani, suna da wannan tarihi.
Yarji'una shine faɗin Allah walaqad ahlakna ma hawlakum, yana gaya wa mutanen Makka cewa hakika mun halakar da waɗanda suke kewayen ku min alqura, na garuruwa daban-daban. Su ne garuruwan da ga sunan Larabawan Makka suna kai kawo, suna ganin gidajen Adawa da Samudawa, suna ganin garuruwan da mutanen Lut Allah ya halakar da su, duk sun gani kuma sun sani, suna da wannan labarin. To shin ba su gani ba ne ya zamo aya gare su? Gashi Allah ya halakar da waɗanda suke kewayen su. Allah ta'ala in ya ga dama ba zai halakar da su ɗin yadda ya halakar da waɗancan ba ne? Kuma ga Allah ya nuna musu ayoyinsa daban-daban, musarrafna al-ayati la'allahum yarji'una, dan su da su yi imani. Kenan kaga ana gargaɗin su ne cewa in ba su yi imani ba, Allah fa yana iya saukar musu da hukuma irin wacce ya saukar waɗancan al'ummomi. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, kuma ku sani cewa Allah ta'ala hakika baya saba alƙawari. Ma'ana abin da ya hukunta abu ne wanda yake mai zartuwa, mai tabbata, baya saba alƙawari.
Abin da ya bayyana cewa yana saukar da hukuma ga waɗanda suka yi tawaye gare shi, to alƙawari ne daga Allah, baya saba wannan alƙawari. In Allah ya so zai iya halakar da waɗannan mutane. Ka gane musu gargaɗi kenan cewa su dawo su gyara. In ba su gyara ba, to su sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya saukar musu da hukuma wacce za ta wato halakar da su irin yadda aka halakar da waɗanda suke kewayen su, kuma suna gani gashi da nan sun ga alamomi na gidajensu da inda suka rayu, amma yanzu babu su, Allah ya halakar da su. Saboda haka ana gargaɗin su cewa su daina wannan abin da suke aikatawa na shirka da zalunta kawunan su. In ba haka ba kuwa, to Allah zai kama su da hukuma. Shine Allah ya ce fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula. Sai Allah ya ce inna Allah azizun zuntiqam. Allah fa mai buwaya ne, mabuwayi ne, kuma mai ɗaukar fansa akan waɗanda suka yi masa tawaye. Saboda haka ana gargaɗin waɗannan mutane cewa su yi imani da Allah, in ba haka ba Allah ta'ala zai sauka musu da hukuma, zai kama su da azaba irin yadda aka halakar da waɗanda suka gabace su. Na.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gargada waɗannan Qurayshawa bisa abin da suka aikata, kuma yake kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa abin da suke yi ɗin nan ba farau ba ne, dama waɗanda muka aiko manzanni zuwa gare su haka suke aikata wa manzannin a baya. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, kafin zuwanka mun aiko manzanni kuma al'ummomin su sun yi izgili da su waɗannan manzannin. Ma'ana da suka zo musu da shari'a sai suka dinga izgili da su. Daga cikin izgilin shine cewa a kawo musu aya, duk abin da manzo ya gaya musu na wa'azi su ce a'a, su ba za su yi imani ba sai an kawo musu aya, kuma ko da Allah ya ba su ayar sai su tawaye su ki imani. Kaga suna izgili da manzannin Allah. Haka al'ummomi suka kasance a baya kafin zuwan ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa dama manzannin aiko mutane suna yin izgili da su. Allah ya ce fa amlaitu lil ladina kafaru, nakan yi jinkiri ga waɗannan kafirai in suna izgili da manzanni, sai Allah ya ba su wato ya ara musu lokaci, ya ba su dama zuwa wani lokaci suna aikata wannan izgili da kuma tawaye ga manzannin. Yace thumma akhastu, sannan kuma sai in kama su da hukuma, sai in kama su da hukuma. Fa kaifa kana iqab, kuma duba ka ga yaya hukuma ta kasance akan irin waɗannan mutane. Allah ta'ala yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tasliyatan, ma'ana yana hakurkurtar da shi cewa da yawa in an aiko manzanni haka mutanen suke musu izgili, ma'ana su ki imani da su, su riƙa gaya musu maganganu na ainihin shakiyanci da izgili. Suna cewa ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, ya kai wanda aka baka kace an baka littafi, muna ganin fa kai ma kai mai taɓa hankali. Inda gaske ne da ai sai aiko mala'ika yana rikiya yana cewa kai manzo ne daga Allah, kaga in mun ga mala'ika ai mun san gaske ne, amma ka zo kana gaya mana magana, ga wannan izgili, wannan magana ka ai ba ta masu hankali ba ce. In gaske ne ka zo da mala'ika ya riƙa rikiya yana cewa kai manzon Allah ne, sai mu gaskata. Sai masa izgili. Suna faɗan maganganu daban-daban. Sai Allah ya ce fa amlaitu lil ladina kafaru, sai in yi jinkiri ga waɗanda suke wannan izgili, wannan kafiran da suke izgili ga manzanni, sai in yi jinkiri gare su. Ma'ana rashin kama su ba gazawa, sai in kama su da hukuma ta da azaba, kamar yadda Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun, ya ce thumma akhastuha wa ilayya al-masir. Yace da yawa, wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga alƙarya da muke aiko musu manzanni, amlaytu laha, idan aka aiko manzanni sai su riƙa izgili, sai in musu jinkiri in ji Allah. Wa hiya zalima, alhali suna zalunta kawunan su, sun ki imani, suna saban Allah. Sai Allah ya musu jinkiri, ya ce thumma akhastuha, bayan wani lokaci sai in kama su da laifin su, in sauka musu da hukuma, wa ilayhi al-masir, kuma zuwa gare ni za su dawo, a tsaye da su a gobe kiyama kenan, domin ai musu hisabi su girbi abin da suka aikata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim yana cewa inna Allah la yumli lil-zalimi, Allah yana jinkirtawa azzalimi wanda yake aikata sabon Allah, yake aikata laifi, Allah sai ya masa jinkiri hatta idza akhadha. Amma jinkiri Allah yake masa ta lalace, kamar yadda Allah ya ce umli lahum inda kaidi matin, nakan yi jinkiri ga mai laifi amma dabara ta kaidi na mai ƙarfi ne. Wato lokacin da Allah ya kama mai laifi babu yadda zai guje a wannan kamun Allah.
Shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yumli lidh-zalimi, Allah ta'ala yana jinkiri ga azzalimi. Wa ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne kamun Ubangiji idan ya kama alkarya tana azzalima, kamun Ubangiji alim mai radadi ne kuma shadidun mai tsanani. Saboda haka Allah yana jinkirtawa azzalimai ba dan sun gagare shi. Haka sunnar Allah take subhanahu wataala. Dama haka yake wa al'ummomi, ma'ana masu laifi, masu aikata wato zalunci, masu keta, masu aikata laifi, sai Allah ya jinkirta musu, sai su ga cewa sun gagari kowa, sai abin da suke so. Amma jinkiri ne da Allah yake cewa summa akhastuha ko summa akhastuhum, idan lokaci na kama wannan masu laifin to fa ba yadda za su tsira daga kamun Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ya ce fa kaifa kana iqab, yaya kaga ukuba ta ga masu laifi ya kai manzona, ko kuma a'a yaya ku masu laifin kuka gani? Ai gashi nan kun gani irin yadda muke kama azzalumi. Sai Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba? Gashi nan kuna ganin azzalumai, kuna kai kawo ma a garuruwansu, ma'ana ga gine-ginensu inda suka yi rayuwa, wanda shaida ne aka ce an taɓa mutane a wannan wajen, bal ma kuna da labarinsu. Ina suke yau? Sai gidajen da suka bari alamomi ake gani ana faɗa an taɓa yin wasu mutane a ai sabawa Allah suka yi, Allah kuma ya tafiyar da su suka zama babu ba su ba labarinsu, sai dai ka gidajen wanda ke tabbatar da cewa lalle an taɓa yin wasu mutane a nan, mutane ma waɗanda sun fi ku ƙarfi, sun fi ku abin duniya, sun fi ku komai ma, amma yau gashi babu su, sun zamo wato abin da ake magana kawai labari ake bayarwa. Yaya kuka ga irin yadda kamuna yake ga azzalumai? Kamar Allah ta'ala yana kwankwasa yana jan hankalin waɗannan cewa fa ku shiga taitayen ku, in ba haka ba irin yadda aka halakar da waɗancan kuma haka hukuma za ta faɗa kanku. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa afaman huwa qa'im.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambata abin da mushrikai suke aikatawa na riƙar wato wasu ababen bauta kuma bayan Allah. Allah ta'ala yana kafa musu hujja da cewa waɗannan abin da suka riƙa menene dalilin su na riƙar su a matsayin ababen bauta? Shin Allah ne ya ce su bauta musu? Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin, shin wanda yake qa'imun yana tsaye ala kulli nafsin, wato akan kowane rai yana kiyaye ta, rayuwarta a hannunsa take, shi yake azarta ta, kuma in ya ga dama ya ɗauki ranta. Qa'imun ala kulli nafsin shine hafizun wa raqibun ala kulli nafsin, mai kulawa wanda yake tsaye akan kowane rai. Shin wanda ya kasance akan haka ya zamo daidai da bima kasabat, ma'ana da abin da kowane rai ya aikata Allah yana tsaye a kansa, yana gani kuma zai masa hisabi akai, ya zamo daidai da irin waɗannan da kuka riƙa ababen bauta waɗanda suke ba su da wani abu a hannunsu na mulki ko kuma na gudanar da al'amuran bayi, ma'ana kuka sanya su daidai da Allah. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, Allah ta'ala wanda yake shine tsaye akan kowane rai da abin da ran ya aikata, cewa shine mai kula da wannan ran, kuma shine wanda zai kashe ran ya tada shi a gobe kiyama yayi masa hisabi. Shine qa'imun ala kulli nafsin kai suka riƙa, wa ja'alu lillahi shuraka, wanda suka sanya wa Allah kishiyoyi. Sai Allah ya ce kul sammuhu, kace da su ya kai wannan manzo, ku gaya min, ku siffanta min waɗannan ababen bautan naku. Shin su ma irin Allah ne waɗanda suna tsaye akan kowane rai da ba su arziki da kulawa da su, kuma za su yi musu hisabi? Su ma gumakan naku suna da irin wannan siffa. Shine kul sammuhu, kace da su ku siffanta mun irin wannan gumakan naku. Ka gumakan su ai ba zamo suna iya amfanar da kansu ba, bare kuma su tsare kansu ga barin cuta. To in ba su da wannan sifa din, Dan me za su riƙe su sanya su kishiyoyi ga Allah, alhali Allah shi kadai shine wanda yake qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat? Ma'ana shine wanda ya zama wanda yake riƙe da al'amarin kowane rai, yake kulawa da kowane rai, shine mai azartawa, shine wanda yake wato dukkan bayi a wajensa al'amarin su yake. Dan me za ku sanya kishiyoyi waɗanda ba su mallaki wannan ba? Dan me za ku sanya wa Allah kishiyoyi waɗanda suke kasassu, ba su mallaki komai ba, amma kuka sanya su suka zanto kishiyoyi ga Allah? Wajalu lillahi shuraka. Waɗannan mushrikai sun sanya wa Allah kishiyoyi, amma kuma alhali sun san cewa Allah ne qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, shi kadai yake tsaye akan halittunsa, yake kulawa da su, yake azurta su, al'amarin su yake hannunsa. Waɗannan gumaka ba su da wannan a hannunsu. Ai ja'ala al-mushrikuna al-asnama shuraka lillah. Mushrikai suka sanya waɗannan gumaka a matsayin kishiyoyi ga Allah, alhali kuma waɗannan kishiyoyi da suka sanya Allah ba su mallaki komai ba. Shi yasa Allah ya ce kul sammu, ka ce da su ku siffanta mun, ku gaya mun su ma irin Allah ne suna mallake da al'amarin bayi, sun yi wani abu, suna azurta bayi, yaya sifofin suke? Ai bayyanu shuraka'akum bi asma'ihim wa sifuhum bi sifati, ku gaya mana sunayensu kuma ku siffanta mana su mu gansu. Shin sun yi daidai da abin da Ubangiji yake aikatawa Allah ta'ala, su ma suna yin wannan? Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi, ko kuma a'a, ko mushrikai kuna wato tunabbi'unahu, kuna bawa Allah labari ne da abin da la ya'lamu fil ardi, shi bai sani ba a bayan ƙasa. Ma'ana kuna da wani ilimi ne wanda Allah bai sani ba na cewa waɗannan gumakan sun cancanta abota musu, cewa sun cancanta abota musu, bima la ya'lamu fil ardi, da abin da Allah bai sani ba a bayan ƙasa. Ma'ana kuna ba da labari cewa waɗannan gumakar sun cancanci abota musu, alhali Allah bai san hakan ba, alhali Allah bai san hakan ba. Malaki cewa ai la wujuda lahu, wannan abin da kuke dawa kuke riyawa babu shi asali, babu shi. Waɗannan gumaka ba su da hakika, ma'ana suna ne kawai, amma ba ababen bauta ba ne, domin abin wanda za a bautawa shine wanda ya halitta, shine wanda yake riƙe da al'amuran halittarsa, shine wanda yake azurtawa, yake rayawa, yake kashe, shi ya cancanci a bauta masa. To amma abin da mushrikai suke bautawa sunaye suka sanya musu, sunaye suka sanya musu, amma babu hakika a cikin wannan suna din. Kamar su kira Allata, gumaka ne waɗanda ba sa amfanar da komai, ba sa ma iya amfanar da kansu, bare su amfanar da wani, ba sa iya tsare cuta ga barin kansu, bare su tsare wani. Sai Allah ya ce an bi zahirin min alqawli, ko kuma a'a da wani zance ne wanda yake mara hakika, shine dai ku sanya mu sunan da yake ba shi da hakika. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne kuka sanya musu waɗannan gumaka, ba Allah ne ya ce ku bauta musu ba. Allah bai saukar da hujja da dalili akan cewa a bauta musu ba. Ma anzalallahu biha min sultan. Sai ce in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. Abinda mushrikai suke yi ba wani abu ba ne face biye biyan azzan, zace zace da kuma bin san zuciya. Amma waɗannan gumaka ya babu hujja, ba Allah ne bai ce a bauta musu, kuma babu dalilin bautar su, saboda me? Ba sa amfanar da komai, ba sa iya tsare wani daga wani abin cuta. Saboda haka san zuciya ce kawai, ba dan cewa ba su san waɗannan gumaka ba su da amfani ba. Domin an tambaye su an ce wannan gumakan me suke muku, za su ce masa amfani da su komai. Amma da'awar da suke shine cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, wai ba komai yasa suke bauta gumaka ba sai dan gumakan su kusantar da su zuwa ga Allah kusantar. Amma sun gamsu da cewa ba su da amfani, kuma sun yarda cewa sunaye ne kawai, amma ba su da hakika. Ma'ana idan an ce Allah, sun ƙara ta ne ga sunan Allahu, suka sa, suka cire ha babban suka sa ta, ma'ana suka mai da sunan gunkin mace. Daga nan ma za ka san al'amari ya lalace. Ma'ana su juya sunan Allah su maida su jingina wa gunkin su, amma su samu sunan mace. Allah yana da hikima, sai ma suka sanya wa gumakan nasu sunaye na mata. Daga nan kuma za ka san cewa daga nan al'amarin ya lalace. Almanat daga almannan, suka cire nun din suka sata. Al-Uzza daga al'aziz, sai suka sanya wa gumakan nasu sunaye na mata, ba wani abu ba. Domin duk abin suka riƙa suke bautawa sunaye suka sanya musu wanda ke bai da hakika. Shine faɗin Allah ta'ala an bi zahirin min alqawli, ma'ana kun sanya musu tusammuna shuraka'a bi zahirin minkum, ma'ana hudalin min alqawli, Da maganar da ba ta da haƙiƙa. Kun sanya musu suna na cewa alloli ne, amma ba su da wani amfani, domin ba za su iya aikin da Allah yake yi na rayawa da kashewa da azurta.
Rayawa shi ke kashewa, a wajensa ake neman amfani, shi ake neman ya ba da kariya ana jin tsoro. Kaga kenan Allah shi ya cancanta a bauta, shi ke wannan. Duk wanda bai wannan ba an bauta masa bai da amfani, bautar ba ta yi amfani. Waɗannan kuma ababen bautar ba su da hakika, ma'ana ba sa amfanar da su komai. Sai Allah ta'ala ce bal zuyyina lil ladina kafaru, bari dai an ƙawata wa kafirai ne wato makru abin da suke aikatawa na makirci. Me makircin? Shine wannan abin da suke aikatawa na da'awar cewa waɗannan gumakan
Sa amfani da su komai, alhali ba sa amfanar da su komai. An ƙawata musu wannan makircin, ma'ana na cewa suna bauta wa gumakan nan, suna zato cewa gumakan za su yi musu amfani, amma a zahiri ba sa amfanar da su komai. Wasuddu anis sabili, kuma aka kawar da su gabarin hanya ta daidai, gabarin hanya ta shari'a. Wa ya kawar da su? Wasu malamai suka ce shedanu ne suka kawar da su, ma'ana suka wato ƙawata musu wannan bautar gumaka cewa ai za su yi amfani. Amma an zauna da su an tambaya, sai ga ba za su iya ba da amsa ba. Dan Allah, wannan gumakar me suka yi muku na amfanin? Ba su amfani da su komai ba. Shi yasa ma idan sun auka cikin musiba sai su nemi Allah, hakikanin Ubangiji, sun san akwai shi, suke neman taimako da agaji a wajensa. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi. Wato sun yadda ba wanda zai tseratar da su daga musiba sai Allah. To su kira gumakan nasu mana, sai su ƙyale gumakan su kira Allah shi ɗaya. Suna ma cewa in aka tseratar da mu to za mu yi imani, za mu gyara. Kaga sun yadda gumakan ba su da wani amfani kenan, sun yadda gumakan ba sa amfanar da su komai. Saboda haka shaidan ne ya zayyana musu, ya ƙawata musu abin da suke aikatawa cewa ai yana da amfani, amma inda za su ka zauna ma'ana cikin nutsuwa su duba, sun tabbatar waɗannan abin da suke bauta bai da amfani. Sun tabbatar hanyar da suke kai ba hanya ce mai bullewa ba, sun tabbatar hanya ce ɓatacciyar hanya. Sai Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya tabar da shi to ai ba mai shiryar da shi. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, ma'ana Allah ta'ala bai so su shirya ba ne, shi yasa duk yanda za a yi musu wa'azi ba sa ganewa. In an tambaye su sun yadda cewa gumakan ba su da amfani, to dan me za ku bauta musu? Dan me za ku bauta musu? Annabi Ibrahim alaihi salam, ka duba yadda ya buga musu misali a zahiri, a fili, misali na fili, da ya sassare gumakansu, ya rataye gatarin a wuyan babban. Da ya ce suka tambaye shi man fa'ala bi hadha bi alihatina ya Ibrahim, me ya ce? Yace bal fa'alu kabiru ma fas'aluhum in kanu. Kuna ganin ga abu gatari a wuyansa, ai shi za ku tambaya, ni ina ruwana, ni mai nasari akai. Kuna gani wanda yake da gatarin na zahiri, ai shi ya ta'adina, tun daga gatari a wuyansa kuma an sare waɗannan, kuma shine babba, tabbas shi yayi, ku tambaye shi mana ya aka yi. Amma me suka yi? Faraja wa ila anfusihim wa qalu innakum antumuz zalimuna. Sun yadda cewa wannan abin da suke kai ashe shirme ne. A to ga gumakan sun kasa kare kansu, kuma an ce babban ne, suka ce ai ba zai yi hakan ba. To in ba zai yi ba, ya sun kasa kare kansu, kuma wannan kun tabbatar ba zai yi ba, dan me kuke bata lokacin? Shi yasa ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, ya ce afala taqiluna, ai ba ku da hankali wallahi. Kun yadda cewa ba su da amfani, kuma duk da har ku riƙe su. Ai wannan kaga ya nuna cewa lalle Allah ne bai so su da shirya ba, amma yanzu kaga hujja ai ta yanke musu, ko ba haka ba? Hujja ta kare akan cewa gashi nan gumaka nan a sassare, kuma ga gatarin a wuyan babban, kuma na ce muku tambaye shi mana, suka ce ai ba sa magana. Kamar ya ba sa magana, ba za su iya ba ku amsa, kuma kuke roƙon su, kuke bauta musu, ba su da wani amfani. Shi yasa Annabi Ibrahim shi tir da abin da kuke yi, ba ku da hankali. Inda kuna hankalta da lalle abin da wato kuke yi ɗin nan kun fahimta kun gane. Ga wanda suke bibiyar social media za ku ga wannan da yake muƙabala da Kiristoci, Baban Chinedu, za ku ga yayi magana da wani, wai shi ma fasto ne, za ku gani da wani ciko yayi wani kitso, yake tambayarsa cewa wai an rataye Yesu a jikin abin nan. Shine yake tambayarsa, ya ce wa aka rataye? Ya tambaye shi shin Yesu Allah ne? Ce eh Allah ne. Yace to wa aka rataye a jikin allo? Allah aka rataye? Yace a'a Yesu. Yace to ai kuma ka ce Allah ne, to kuma ya aka yi Allah ne? In yayi masa tambaya sai ya kasa ba da amsa, saboda ai ba zai iya ba da amsa ba, ba amsa ai.
Ta yaya zaka ubangijin talikai ka ce kuma shine wanda aka yi masa wannan kaskancin? Ko ba haka ba? Ai ba zai yiwu ba. An ya kasa ba da amsa, yana ta ƙoƙarin yayi amma ba zai iya ba da amsa ba. Sai ce to wa aka rataye a jikin kurus, a jikin aka gice a jikin wannan ita? Ce Allah. Wani Allah? Wani Allah? Ka ce kuma shi Allah ne, kuma ya aka yi aka har aka yi masa wannan abin, kuma bai iya kare kansa ba, bai iya hanawa ba. Kuma yanzu kai da kake bauta su, me kake mai nema a wajensa? Ya baka kariya daga me? Ai da yana amfani da kansa, wannan da kuka ce shi kuke bauta wa da ba zai yarda ai masa haka ba, da zai tsare kansa. To bai ba. Kaga ana tambaya sai kaga shi kanshi ya kasa ba da amsa. Ai ko ba zai ba da amsa ba dan babu ita. Saboda me? Ai duk wanda ya kalli abin ya san ba gaske ba ne, ba gaske ba ne. Ma'ana ba zai yiwu a ce wannan ake bauta kuma a yi masa wannan ba, ba zai yiwu ba. A ce kuma ya zo ya mutu, kuma abin da ake bauta ya mutu, ai mutuwa ba za ta dace da abin wanda ake bauta ba. In ya mutu ba shikenan, ba abin da zai iya yi. Kai kuma bawa kana da buƙata a wajen kake wanda kake bauta, in ya mutu, lokacin da ya mutu a waje wa zaka nemi bukatunka? Wa zai riƙe al'amuranka? Wa za akwai wato abin da mai hankali zai ga kamar ana gaya masa ya gane cewa wannan abin ba daidai ba ne, wannan kawai wato batil ne, batacciyar hanya ce kawai, magana ce ta rudu da abin da ke bai da tabbas. Shaidan ne yake zayyana musu irin wannan abin. Amma in ana yi musu tambaya ana za ka ga ba za su iya ba da amsa ba. Kuma in kana bibiyar irin wannan muƙabalar da ake, za ka ga ana yi musu tambaya ba yadda za su yi, babu amsa. Saboda hakika wanda yake da hankali da nutsuwa, in dai Allah ya nufe shi da shari'a, ya san cewa wannan hanyar ba hanya bace mai bullewa, ba hanya bace ta daidai. Shine Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Shari'a ta Allah ce, duk wanda Allah ya tabar da shi to babu wanda zai shiryar da shi. Duk yadda za a gaya masa ba dole ya fahimta ba, in dai dan wuta ne wanda yake ba shi da rabo. Shine Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'an. In Allah ya nufi batar da bawa, to duk abin da zaka yi masa ba zai gane ba, ba zai gane ba. Saboda haka Allah ne bai nufe su da shiriya ba, shedan ya zayyana musu wannan, kuma suka yadda da wannan ƙawata wanda ya yi musu na riƙar wasu ababen bauta kuma bayan Allah da mai da su kishiyoyi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, alhali waɗannan ababen bautar ba sa amfani da su komai, ba sa ma iya amfanar da kansu bare su kuma amfanar da wani. Sai Allah ta'ala ya ce waɗanda suke bautar wani Allah ga irin uƙubar da zai musu a gobe kiyama, lahum azabu.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Allah ta'ala ya ce lahum azabun fil hayatid dunya. Waɗannan mushrikai tun a duniya Allah ta'ala zai musu azaba, zai musu azaba, azaba kuma iri iri. Abinda aka yi wa Qurayshawa shine lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kashe manya-manyan tawagai ɗinsu mutum 70 cikin manyan Qurayshawa waɗanda suke cutar da ma'aikin sa sallama da musulmi a Makka, waɗanda suka hana a kira mutane zuwa ga shari'a. Kaga wannan azaba ce tun a duniya Allah ya halakar da su, yani bil qatl wal asri, aka kama mutum 70 daga cikin su. Tun daga duniya Allah ya fara nuna musu, shine lahum azabun fil hayatid dunya, ma'ana Allah zai ɗanɗana musu uquba tun a duniya, kamar abin da ya faru gare su a lokacin yaƙin Badar. Kaga yanzu ana gaya musu ne kafin ma a je yaƙin, kuma hakan Allah ya yi da su. Aka je yaƙin suna ganin suna da wato ƙarfin makami, suna da yawa, suna da kaza, amma Allah ta'ala ya ba da nasara akan mummunai, suka kashe mutum 70 manya-manyan Qurayshawa mushrikai, aka kama mutum 70. Kaga wannan azaba ce wanda Allah ya ɗanɗana musu tun a duniya, sun ga wulakanci. Sai ya ce wala azabul akhirati ashaqqu, kuma azabar da za a musu a lahira ta fi tsanani, ta fi ainihin wato kunci. Wa ma lahum min Allah min waq, kuma a lahira ba su da wani, in Allah ya kama su da hukuba, da zai ba su kariya daga azabar Allah, wanda zai tsare su a gobe kiyama in Allah ya jefa su a cikin azabarsa. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci irin abin da ya aje na wato tsira da gidan aljanna da zai yi ga mummunai, zai ba su a gobe alkiyama. Sannan ya sake Nana ta irin hukubar da kafirai wanda suka yi shirka da Allah za su gamu da ita a gobe alkiyama.
Kamar yadda muke ta faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani zaka ga duk inda ya bayyana wato irin abin da yake na ukuba ga mushrikai da kafirai da masu sako, kuma zai bayyana ni'ima da zai yi ga masu imani da masu aiki na ƙwarai waɗanda suka bi Allah. Kaga shine usulubi na kwadaitarwa cewa a dawo a bi Allah, a yi imani, a yi aiki na ƙwarai don a samu ainihin tsira duniya da lahira. Sannan kuma da gargaɗi ga waɗanda suka ƙi bin Allah, suka yi tawaye tun a duniya, suna da hukuba, suna da azaba tun a duniya, banda ta lahira, banda azaba ta lahira. Kuma in an ce azabar duniya, in uwana, ba wai ka riƙa tunanin kamar Allah ya sauka musu da wuta daga sama ba ne, ko Allah ya tsaga ƙasa ta haɗiye su, ba iya wannan ne azabar Allah ba. A'a, rayuwar da suke ciki ba da yadda Allah ya cire albarka a rayuwarsu, ai ta ishe hukuma. Yanzu ka duba kafiran nan Yahudawa, irin rayuwar da suke yi. Allah ya hore musu ga abin duniyan nan, ga kyale-kyalen, amma rayuwar kuma ta da daɗi. Sai ga mutum ya mallaki abin duniya mai yawa, amma sai a ce ya rataye kansa. Ba wai dan ya rasa daɗin da ake gani irin na duniya ba, a'a, Allah ya cire albarka ne, Allah ya cire nutsuwa, Allah ya cire jin daɗin duniyar. Sabanin mai imani, shi ko da bai mallaki abin duniyar ba, amma imaninsa ya zamo masa wato wani lambu ne, wani jin daɗi ne da kwanciyar hankali. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Mai imani zaka ga yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Gashi dai ba da abin duniyar, amma kuma duk da haka yana kwanciyar hankali, yana cikin nutsuwa, yana cikin wato samun walwala. Sabanin mai sabo, duk abin da zai tara na duniya, in dai ba Allah ya bi ba, in dai ba halal bace, in dai ba ta hanyar Allah aka samu ba, sai Allah ya cire albarka, sai ya zamo masa hukuba, ya zama masa masifa. A madadin ya ji daɗin abin, sai ya zama masa musiba. Gashi duniyar gata nan, suna da duk abin da za su ji daɗi su yi ado a ciki, amma kuma duk da haka ba sa jin daɗinta, ba sa jin daɗin duniyar. Suna cikin kunci da damuwa da rashin jin daɗi da rashin walwala. Kaga rayuwarsu in ka kalla sai kai ta mamaki. Abin duniya dai gashi Allah ya hore musu, amma kuma duk da haka za ka ga suna cikin kunci da bayyana damuwa a koda yaushe, saboda mai Allah ya cire albarka a cikin rayuwarsu. Saboda haka ita wannan kanta ta ishi hukuba gare su, hukuba ce da Allah ta'ala yake wato ɗanɗana musu a duniya tun kafin su je alkiyama. Allah ta'ala kuma yake bayanin irin abin da ya aje na ni'ima da kuma wato kyautatawa ga mummune a gobe alkiyama a gidan aljanna. Shine Allah yake bayyana ita wannan aljanna da abin da ke cikinta na ni'ima. Yace mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, misalin ita wannan aljanna da Allah ta'ala yayi alkawari ga masu takawa, wanda suka yi imani suka bi Allah, ma'ana suka bi umarnin Allah, suka nisanci abin da Allah ya hana. Aljannar da Allah ya ce ya aje musu zai ba su, tajri min tahtiha al-anhar, aljanna ce wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta. Ma'ana a gidan aljanna, a cikin benayen aljanna, ga kuma ƙoramu na gudana ta ƙarƙashi, ƙoramu kuma daban-daban, wanda Allah ya bayyana irin a gidan aljanna ƙoramu ne ke gudana na ni'ima daban-daban. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Ma'ana a duniya Allah yana kwatanta mana irin abin da muke so a duniya, ko muke jin daɗinsa, ko ake ɗan adam yake ganin abin nan ɗinsa a duniya. Ka samu ruwa gare-gare mai kyau, a ce kuma ga ƙorama nan tana gudana da ainihin da zuma da madara da giya irin ta aljanna wacce ba ta taɓa hankali. A'a, a sha a yi annashuwa ba tare da ta taɓa hankali ba. Duk abin da mutum yake tunani na jin daɗi akwai shi a gidan aljanna. Ba ma irin surar ta duniya ba ce, domin mu a duniya sai dai a ce an ma famfo, a zuro wani bututu daga wani waje a kawo maka, ko ba haka ba? Kuma amma ba inda ake bututun da ake zuro zuma ai, a ce in ka buɗe kawai za ta bulbulo, ko madara, ba a yin wannan, ko ba haka ba? To a gidan aljanna ba ma bututu ake, a'a, ƙoramu ne ke gudana, sai abin da ka so. Kaga duk tunaninka na jin daɗi dai ka bari ka je aljanna, domin nan jin daɗin yake. An kwatanta maka ne da abin da kake iya fahimta. Aka ce maka madara mai lafiya, aka ce maka zuma, aka ce kaza, duk kana iya cewa waɗannan abu ne ɗan adam yake jin daɗin sa a duniya. To aljannan nan da Allah ya alƙawari akwai ƙoramu na waɗannan, tajri min tahtiha al-anhar, wato ƙoramu na gudana na duk abin da kake so. Ukuluha da'im, kuma abincin aljanna ba mai yankewa ba ne, da'im ne. Da'im bi ma'ana baya karewa, daɗinsa baya yankewa.
Sha'awarsa ba ta katsewa, ɗanɗanansa baya canjawa, ba irin in ka sayi abu ka ajiye kafin gari ya waye ya canja ba, haka ba ne. A'a, ukuluha da'imu. Abin aljanna, abincin aljanna in an baka baya baka cewa ka ci ka ƙoshi cikin ka ya cika. A'a, sai kawai in ka ga dama ka ci, in ka ga dama ka bari. Sannan dan ka ci baya cewa, ba a cewa misali yanzu ya canja an ka bari zuwa an jima dan, a'a, ba haka ba ne. Shi aljanna daban ne abincin aljanna, ma'ana la yanqati, baya karewa, baya yankewa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sallar a kusufi sai yake cewa Allah ya yaye masa abin nan hijabi, ya ga aljanna, har ya mika hannu kamar zai riko. Aka ce Rasulullah, me kake da ka mika hannu? Ce ai kamar in riko ne inibi da gidan aljanna. Da na riko na zo da shi duniya, da za a ci har duniya ta kare baya ba zai kare har ƙarshen duniya. Domin abincin aljanna baya yankewa shi. Ba irin nan ba ne a ce akwai lokacin da ake yin abin nan, zamanin da ake mangwaro, bayan ɗan lokaci ka nema ka rasa, a ce yanzu zamani da ake kaza. A'a, aljanna yana nan dindindin, duk abin da kake so baya yanke. Ukuluha da'imun wa dhilluha. Sannan inuwa aljanna ba irin ta duniya bace. Inuwar duniya in rana ta ɗaga sai ka riƙa ta karkata kana neman inda garu ko bishiya zaka fake ko saboda akwai rana. To aljanna babu wannan rana, ma'ana inuwar ta da'im ce ita, babu rana a gidan aljanna, bari hatta ka ji ƙuna ka riƙa neman inda zaka fake. A'a, cikin ni'ima ne da kuma yanayin da ɗan adam zai rayu cikin jin daɗi. Domin Larabawa bisa al'ada, saboda su suna da zafi a yankinsu, sai Allah ya buga musu misali da inuwa. Duk wanda yake inda yake ake zafi, in ya samu inuwa da ruwan sanyi ya yake ji? Ya samu ni'ima. To idan gidan aljanna ni'imar da ba ta karewa, inuwar ta ba irin ta duniya ba ce, in ta karkata sai ka riƙa bin inuwa kana tana tafiya kana tafiya. A ba haka ita, ikulaha da'imun wa dhilluha, inuwar ta tana nan dindindin, ni'imar ta ba ta yankewa. Sai Allah ya ce tilka uqubal ladina taqaw. To wannan ita ce makoma, shine ƙarshen masu takawa, mutanen kirki da suka yi imani suka bi Allah. To ga abin da Allah ya aje musu a gidan aljanna. Ga abin da za a gaya maka a duniyar nan, kana ganin mu so muke mu ji daɗi, ka samu gida ainihin kankare ne, ka samu iyalai, ka samu menene kaza. To in ka je aljanna duk wannan ba a magana wannan. Na aljanna ba irin na duniya ba ne. Saboda haka wannan shine makoma ta wanda yayi imani da Allah, bai yi shirka ba, yayi wa Allah da'a, bai yi sabo ba, ya bi Allah, to ga makomarsa nan, shine gidan aljanna wanda Allah ya ba mu misali na abin da ke gidan aljanna na nema. Tilka uqubal ladina taqaw, masu takawa wannan ita ce makomarsu, ita ce wato ƙarshen al'amarinsu inda Allah zai sanya su a gidan aljanna. Wa uqubal kafirin nar, amma kafirai waɗanda suka saba wa Allah, suka yi shirka, suka ƙi bin Allah, suka yi sabo, to makomarsu ita ce gidan wuta. Allah ya tsare mu. Wutar da la ya mutu fiha wala yahya, dan wuta ba rayuwa a ciki ba mutuwa, ma'ana zai so ya mutun amma ba zai mutu ba. Sannan yana cikin ta, shi ba a raye yake ba, saboda musibar da yake ciki ba ta fi kama da mutuwa kanta. Allah ya tsare mu da wuta, Allah ya ba mu ikon yi masa da'a da biyayya, inganta mana imani. Allah ta'ala ya yi mana rabo da gidan aljanna, ya ba mu aminci a wannan duniya, ya ba mu kuma rabo da gidan aljanna a lahira. Allah ya karɓa mana ayyuka a wannan wata mai albarka, ya yafe mana kurakuranmu. Allah muke tawassuli, muke roƙonsa da sunayensa mafiya kyawu da sabobinsa madaukaka, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Dukkan waɗannan musibu da muke fuskanta a wannan ƙasa, Allah ya yaye mana. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tausayi. Allah ta'ala ya ɗaukaka addinin sa wannan ƙasa, ya karya kafirci da kafirai. Allah ya ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karya bid'a da 'yan bid'a. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ta'ala ya kare mu da dukkan abin da muke ki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.